Amin ba kalmar Larabci ba ce, kuma babu ita a cikin Alƙur'ani. Wannan wani abu ne da malaman Ahlus Sunna da Shi'a suka yi ittiƙafi a kansa. Sai dai matsalar ita ce, shin ya halatta a yi ta a cikin karatun sallah bayan kammala karatun Suratul Fatiha? Ga amsar tambayarmu a cikin bayanin jagoran Musulunci a Najeriya, wato Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky hafizahullah.
Yau akwai wani abu da ya kamata in faɗa. Ya kamata in faɗa. Wannan ruwaya ne, lalle yana da kyau, saboda mene? Akwai amawa in aka ce wala dallin sai su ce amin. To gaskiya amin ɗin nan ba ma Larabci ba ne, ballantana ya zama a cikin kalmar Alkur'ani. Akwai wani mai bincike, kuma Ahlus Sunna ne binciken, ya samu asalin amin ɗin nan sunan gunki ne, Amu na Misrawa, kuma sunayen sarakunan su duk sun sace sarakunan su abin nan fir'aunonin suna cewa iyayen giji ne. Zaka ji amen, amen suke cewa, amen ba amin ba, amen da yaran su, Amen Hotep, Amen Ra, amen kaza. Su suna supportan su sai gai mana kaza kai muka sai jama'a sai amen amen. To daga nan aka ɗauko ya shiga wayansu addinai kama kama ya shigo mana. To amma mun yadda ko me asalin kalma a Larabci, yanzu mutane suka ce amin ba suna nufin gunki ba, suna nufin an sa mana addu'a. Mun yadda, amma ba Larabci ba ne, kuma ba shi daga cikin Alkur'ani. Saboda haka da a cikin sallah za ka ce wala dallin, ka ce amin, baka da sallah a wurinmu. Ban ce maka a wa'insu mazhabobi sun ce ma sunna ne, wai har ma wai in amin ɗinka ya dace da amin ɗin mala'iku wai an yafe maka. To shi kenan, wajen su kenan. Amma mu in ka ce amin baka da sallah, saboda ba shi a cikin Alkur'ani. Wannan ruwaya ne muke da shi, mu ba san amin ba, ba shi a cikin Alkur'ani, kuma ba kalmar Larabci ba ne. Ko da ma mun an karɓe shi a matsayin yana nufin amsa mana addu'a, amma ba a faɗa a sallah. An fahimta ai? Ba kuma ruwaya da ya inganta cewa an sami shi. Ta wajen sunna sun ce ainihin a wani zamanin wani halifa ne sai masallaci ya kusa tsagewa da amin. To kuma mun san inda suka ɗauko amin ɗin, saboda akwai yanzu akwai masu cewa amen amen. To ana aka ɗebo. Ba su ce lokacin Annabi ne ake cewa amin, sun ce zamanin wani halifa ne sai masallaci ya kusa tsagewa da amin, hatta ya tarjar masjid amin. To amma muna da ruwaya, wannan yana da kyau in karanto muku ko da lokaci ya kure, cewa ainihin wannan da a cikin Kafi da ruwayansa daga Abdullah bin Mugira, daga Jamil, daga gasan isnadi, daga Abi Abdullah ya ce in kunta khalfa imami, in kana bayan liman, faqara alhamd, ya karanta wa faraga min qira'atiha faqul alhamdulillahi rabbil alamin wala taqul amin. Idan liman ya gama ya ce wala dallin, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kar ka ce amin. To alhamdulillah rabbil alamin na farko kalmar Larabci ne, sannan kuma bayan ma mun karanta falalorin ce hamdala, mun dai takaita ne, amma alhamdulillah rabbil alamin ibada ne. Kaga amin ba ma Larabci ba ne, kuma ba a ruwaito shi ba. To amma alhamdulillah rabbil alamin an ruwaito, ka ce alhamdulillah rabbil alamin. In liman ya ce wala dallin, sai ka ce alhamdulillah rabbil alamin, shikenan. Alhamdulillah rabbil alamin ba ka karanta fatiha ba kai ma alhamdulillah rabbil alamin, sai shikenan, sai kuma ya cika ba. Sai ya sa ma in ya dan karanta ya ce wala dallin, idan shi suka alhamdulillah, shikenan. Ba a bayyana kai ko ba kuma duk masallaci a ce alhamdulillah rabbil alamin, ba a ce haka ba, kowa ya faɗa a asirce. A cikin Uyun Ahbar da daga cikin ɗabi'o'in Imam Rida a wajen ibadansa, in ya gama karanta Fatiha yakan ce alhamdulillah rabbil alamin. To mu ma yanzu mu ce alhamdulillah rabbil alamin insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. To Allah ka gane da mu abin da ke karanta.
Masha Allah, Allah ya ƙara malam lafiya. Jama'a, sai a yi ƙoƙarin gyarawa domin gudun kama afkawa kaucewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun gode da sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha mai albarka, wato SC Fresh TV ta Sayyida Zainab salamullahi alaiha.